فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى.
Allah ya ce walau anna ahlakanahum bi azabin min qablihi, ay min qabli irsalir rusul. Allah ya ce inda za a ce mun halakar da su kafin mu aika manzo. Walau anna ahlakanahum bi azabin, inda za a ce mun halakar da su da wata azaba, mu turo wata azaba ta halakar da su ta ɗaiɗaita su, min qablihi, kafin mu aiko manzo, laqalu, Allah ya ce wallahi da su ce rabbana, ya Ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasulan, me yasa to mu baka aiko mana da manzo ba, fanattabi ayatika, mu bi ayoyinka, min qabli an nadhilla wa nakza, kafin mu kaskanta mu walakanta. Allah, da ka turo mana manzo da ba mu samu kanmu a cikin wannan ba. Allah ce inda ban aiko manzo ba, duk wanda na turke da zai ce mun da na aiko manzo da yayi imani, da ya bi daidai. Allah ce to sai na aiko. Ba magana ya kare ba. Falaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim.
أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك.
Allahu akbar. Fanattabi ayatika wa nakuna minal mu'minin.
فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين.
Allah ce falaula an tusibahum musibatun, Allah ce ba don kar wata musifa ta afka musu ba, bima qaddamat aydihim, saboda laifuffukan da hannayen suke aikatawa, fa yaqulu, kuma su ce rabbana, ya Ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasulan, Allah yaya baka turo mana da manzo ba sai aka turo mana da azaba, fanattabi ayatika, Allah da ka turo da manzo da mun bi ayoyinka, wa nakuna minal mu'minin, Allah da mun zam daga cikin mu'minai. Jama'a, ai ka san Allah ya san mutane. To shine ya ce rusulan, manzanni ne, mubashirina wa munzirin, suna bishara suna gargaɗi, li Allah ya kuna linnasi alallahi hujjatun ba'da rusul, don kar mutane su samu hujja akan Allah bayan aiko manzanni. Kaga an yanke hanzari ma kowa. To kowa ya kwan da sanin cewa duk waɗannan karatuttuka da ake yi, a ce Allah ya ce, a ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, yanke hanzari ne, yanke hanzari ne. Shi yasa ka lura, ka duba Alkur'ani, duk wadda za a azabtar da shi, Allah sai ya ba da dama an mishi tambaya cewa an mishi wa'azi ko ba a mishi wa'azi ba. Sai ya ce an mishi wa'azi. An yanke hanzari ko ba a yanke ba? An yanke, an yanke hanzari, an yanke hanzari. Kullama ulkiya fiha faujun sa'alahum khazanatuha.
ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Allah ce kullama ulqiya fiha faujun, duk lokacin da aka ɗebi wata gayya, wata jama'a daga cikinsu aka watsa a wuta, ko lokacin da aka ɗebe su za a watsa a wuta, sa'alahum khazanatuha, sai masu gadin gidan wuta su tambaye su, alam ya'tikum nadhir? Wannan kururuwa da neman ɗauki da kuke yi, masu gargaɗi ba su zo muku ba? Ƙalubala qad ja'ana nadhirun, za su ce tabbas masu gargaɗi sun zo mana, fa kazzabana, muka ƙaryata, wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in, muka ce ƙarya ne, Allah bai saukar da komai ba. Ba wadda za a azabtar da shi a filin alkiyama sai Allah ya ce a tambaye shi aje laifin da zai sa shi a azaban nan, wannan laifi da ya ja mishi wannan azaban, an mishi gargaɗi, an mishi wa'azi akai ko ba a mishi ba? Da kanshi sai ya ce Allah an mini. Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara.
الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم
Wasiqal ladhina kafaru ila jahannama zumaran. Allah ya ce za a gargada kafirai zuwa ga jahannama tawaga tawaga. Waɗanda suka yi bautan Uzairu ga tawagarsu, waɗanda suka bauta wa Almasihu ga tawagarsu, waɗanda suka bauta wa mala'iku ga tawagarsu, wa dukkan nau'in kafirai da fajirai ga sunan tawaga tawaga tawaga. Hatta idza ja'uha ila jahannama zumaran, zuwa ga jahannama tawaga tawaga. Hatta idza ja'uha, Allah ya ce har sai sun iso bakin wutan, futihat abwabuha, sai a buɗe kofofin wutan. Amma kafin su shiga wutan, wa qala lahum khazanatuha, sai masu gadin wutan daga cikin mala'iku sai su ce musu, alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum? Manzanni ba su zo daga cikinku suka gargaɗe ku game da ayoyin, suka gargaɗe ku da ayoyin Ubangijinku ba? Alam ya'tikum rusulun minkum, manzanni ba su zo cikinku suka yi muku da'awa ba? Wayun yatluna alaikum ayati rabbikum, suka karanta muku ayoyin Ubangijinku. Wayunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, suka kuma gargade ku game da haɗuwa da wannan inin naku, suka ce muku za a yi tashin alkiyama, in an yi tashin alkiyama wannan abin da kuke cikin dama zai same ku, ba su gaya muku ba? Kalubala, sai su ce duk sun mana bayani, walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin, sai dai kalmar azaba ce ta tabbata akan kafirai. Jama'a, haka ayoyin suke a cikin Alkur'ani ta kota ina.
احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم.
Waqifuhum innahum mas'ulun.
وقفوهم إنهم مسؤولون.
Idan aka tara fajirai a filin alkiyama, Allah sai ya ce wa mala'iku, uhushurul ladhina zalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'budun. Allah zai ce ku tattara waɗannan azzalumai duka da ire-irensu da matansu. Allah ya ce ku kaɗa su ku kai mun su wutan jahim. Yadda ake kora dabbobi, haka mala'iku da su ɗauki abun duka su tasa su gaba, ana gargada su, ana tafiya da su. Sai Allah ya ce waqifuhum, ku tsayar mun da su, innahum mas'ulun, ai su abin tambaya ne, ma'ana ku tsaya mu yi musu tambaya. Sai a tsaye da su a fara tambayar su. Duk matsalar da mutum ya shiga ranar alkiyama sai an tambaye shi, kuma sai ya ba da amsa, an ja mishi kunne. Abinda nake so mu fahimta shine kar mu ɗauki karatuttukan da muke ji ko muke karantawa ko ake karantas da mu ma'anarsa daban. Ma'anan shine a yanke maka hanzari, a kuma nuna maka shirya. Amma yadda ka ji abubuwan suna faruwa, ana tambayan waɗansu ba a muku wa'azi ba, suna cewa an mana, kai ma da a tambaye ka. Wal qur'anu hujjatul laka aw alaik. To shi yasa idan har aka ce wannan shine tsari na da'awa, to kaga akwai buƙatar lalle shi kuma mai da'awa ya tsaya wajen fayyace wa mutane da wayar musu da kai dalilin da yasa aka aiko shi ko kuma dalilin da yasa yake kiransu zuwa ga Allah. Jama'a, mun fahimta? Shi yasa idan mun zo darasi na gobe za mu yi bayani game da sadda saƙon. Wa ma alaina illa balagul mubin, wa ma ala rasuli illa balagul mubin, wato ka isar da bayani, gamsasshen bayani. Jama'a, mun fahimta? Saboda haka Allah ya ce mun aiki Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam zuwa ga mutanensa, an anzir qaumaka, muka ce mishi ka gargaɗi mutanenka. Ai mun ji dai gargaɗin ko? Shine ka ja kunnen mutanenka, wannan abu da suke na shirka da Allah su daina, su daina, su daina, su daina, min qabli an ya'tiyahum azabun alim, kafin azaba mai radadi ta cin musu, ta zakke musu. Domin duk lokacin da kaga mutane akan kafirci ko shirka, ko ka gansu akan bid'a ko waɗansu munanan ayyuka, to abin da zai biyo baya shine azaba, shine kaskanci, shine walakanci. Shi manzo yakan zo ne kamar mai tare wannan rigimar. Lokacin da ya tsare zai ce ku gudu ku kauce, in kun ki ku kauce, lokacin tafiyarsa in ya tafi abin sai ya cin muku. In kuma kuka ki kaucewa, waɗansu ma zaga shi suke inda ya tare musu abin su je su sha kan abin, to sai kaga abin ya zo. To kowane manzo yakan zo ne ya zama shamaki tsakanin mutanensa da azabar Allah, amma in sun mishi da'a sun yi biyayya. Allah ya samu dace.
To jama'a, sai mu kwana anan, sai gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora daga inda muka tsaya. Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu dace da alkhairan wannan wata mai albarka. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.